Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ambato wasu jami'an Isra'ila da na Amurka da ba a bayyana sunayensu ba, suna cewa Isra'ila ta kai wani hari ta sama a cikin ƙasar Iran a yau Juma'a. Akalla mutane takwas ne suka mutu a wani hari da Rasha ta kai cikin dare a yankin Dnipropetrovsk da ke tsakiyar Ukraine, kamar yadda jami'an Ukraine suka bayyana a yau Juma'a. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da wani nau'in allurar rigakafin cutar kwalara da ake amfani da shi sosai, wanda zai iya taimakawa wajen magance yawaitar masu kamuwa da suka rage yawan allurar rigakafin a duniya.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa yayin da gwamnatin Najeriya ke cewa ta karya lagon 'yan bindiga tare da ceto dukkan waɗanda ake garkuwa da su, wasu 'yan Najeriya sun mai da martani da cewa.
'Ya'yan makaranta da aka ɗauka daga birnin Yawuri, har yanzu akwai kinginsu da ba a sako ba. Wayancan na Kuriga wasu aka sako, ba a sako wasu ba. Wayan da aka ɗauka a Gusau, ka san ba dukansu aka sako ba.
Haka kuma za a ji cewa yayin da ake kyautata zaton cewa aikin samar da ruwan sama ta hanyar narkar da ruwan da ke daskare a cikin giragizai ne ya haifar da ambaliyar ruwa a Dubai.
Akwai jita-jita cewa akwai cloud seeding da aka yi, ko da shi ke ba tabbas ko cloud seeding ɗin ne ya jawo ruwan ko kuma dai yin Allah.
To, daga nan za mu kawo muku shirin Da Ɗan Gari wanda zai sauka a ƙasar Kamaru da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ambato wasu jami'an Isra'ila da na Amurka da ba a bayyana sunayensu ba, suna cewa Isra'ila ta kai wani hari ta sama a cikin ƙasar Iran a yau Juma'a. Lamarin da ya faru cikin dare shine harin ramuwar gayya na baya-bayan nan tsakanin abokanan gabar yankin biyu. Sai dai a yau Juma'a Tehran ta mayar da lamarin wasa tare da nuna cewa ba ta da shirin mayar da martani. Jaridar New York Times da Washington Post sun ambato jami'an Isra'ila na cewa Isra'ila ta kai hari ta sama a Iran. Kafofin yaɗa labaran Amurka da dama sun ambato jami'an Amurka suna bayyana harin a matsayin na makami mai linzami. Ba dai gano wurin da Isra'ila ta kai harin ba ko aka auna. Kimanin sa'a guda bayan bayyanar rahotannin, VOA ta tuntuɓi wani mai magana da yawun rundunar sojojin Isra'ila, amma ya ce ba zai iya cewa komai ba a wannan lokacin. Har ila yau, babu wani ƙarin haske da gwamnatin Biden ta yi a bayyane kan lamarin na Iran. Akalla mutane takwas ne suka mutu a wani hari da Rasha ta kai cikin dare a yankin Dnipropetrovsk da ke tsakiyar Ukraine, kamar yadda jami'an Ukraine suka bayyana a yau Juma'a. Ma'aikatar lamuran cikin gida ta Ukraine ta ce an kashe mutane shida da suka hada da yara biyu a yankin Synelnykivskyi da ke kudu maso Dnipro, yayin da aka kashe wasu biyu kuma a Dnipro. A wani sako da ya aika ta kafar sada zumunta, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Juma'a cewa harin ya lalata wani gini da tashar jirgin ƙasa a Dnipro, babban birnin yankin. Dukan ƙasashen da ke ba da tsarin tsaron sararin samaniya ga Ukraine, duk shugaban da ke taimakawa wajen shawo kan abokananmu cewa kada a adana tsarin tsaron sararin samaniya a ɗakunan ajiye kaya, amma a tura su zuwa ainihin birane da al'ummomi da ke fuskantar ta'addanci. Sannan duk wanda ke taimakon tsaron yana ceton rayuka ne, Zelensky ya faɗa a shafukan sada zumunta yayin da yake roƙo ga abokanan ƙawance don inganta tsaron sararin samaniya. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba, Hafiz zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar. Kafin nan, yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan har-haren da 'yan bindiga a sassa daban-daban, musamman a yankin Arewa, wasu sun nuna takaici akan kalaman babban mai baiwa shugaban shawara kan tsaro Nuhu Ribadu na cewa gwamnati ta karya lagon 'yan bindiga kuma ta kuɓutar da dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su don neman kuɗin fansa. Mai bayar da shawarar ga shugaban ƙasa ya furta haka ne a Sokoto lokacin da yake gabatar da makala kan matsalolin tsaro a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Gwamnatin Najeriya ta jima tana cewa tana samun galaba ga yaƙi da take yi da 'yan bindiga, duk da yake jama'a na ci gaba da ganin yadda 'yan bindigar ke cin karen su babu babbaka a wasu yankunan ƙasar.
Sai dai ga alama har yanzu gwamnatin tana kan bakarta, domin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu ya ce yanzu sun karya lagon 'yan bindiga a sassa daban-daban da ke fama da matsalolin rashin tsaro, musamman a arewacin Najeriya, har ta kai ga babu mutum ɗaya hannun 'yan bindiga da sunan garkuwa domin neman biyan kuɗin fansa.
Yanzu a arewa kusan za a ce duk wanda yake victim ko wanda aka kama don kidnapping duk an sake su. Duk kamar students, yaran makaranta, organized kamar villages da ake kama ko ƙauyuka, yanzu ɗaya ba wanda za a ce yana cikin tsare. Kuma ba a ba kowa kuɗi don a ce an cire mutum, babu. Wuraren nan duka da kuke a cikin Sokoto nan, a Zamfara, a Kaduna, a waye-waye, duka an samu wannan abubuwan ne, alhamdulillah.
Sai dai masu bibiyar lamuran rashin tsaro irin Farfesa Ma'azu Shamaki, sakataren ƙungiyar da ke fafatukar ci gaban gabacin Sokoto, yankin da ya jima yana fama da matsalar rashin tsaro, na ganin cewa kalaman Nuhu Ribadu abin ban tsoro ne.
A to ai idan gaskiya ce kowa ya sani, kilan da nashi ɗaya ne abba a ɗauka ba, kuma kowa ya sa abin da ake ciki. Ba za mu hana shugabanni su faɗi abubuwan da suke faɗi ba, abubuwan da suke so. Amma kai ka sani a halin da ake ciki yanzu, hatta da 'ya'yan makaranta da aka ɗauka daga birnin Yawuri har yanzu akwai kinginsu da ba a sako ba. Wayancan na Kuriga wasu aka sako, ba a sako wasu ba. Wayan da aka ɗauka a Gusau, tarayya ta gwamnatin Gusau, ka san ba dukansu aka sako ba. Da wurare dai da dama wanda yake kai ka sani suna nan.
Jama'a dai na ganin ko bayan ɗaiɗaikun jama'a da aka sacewa, har yanzu akwai raguwar 'yan matan makarantar Chibok da suka share shekara 10 cur da sacewa ba a ceto su ba. Wani batu da mashawarcin na shugaban ƙasa ya yi kan tsaro shine cewa yanzu an samu yalwantar tsaro ta yadda mutum kan iya tafiya cikin dare babu fargaba. To sai dai ko a daren jiya an samu rahoton 'yan bindiga sun ci zarafin jama'a a yankin Isa, kamar yadda sanatan yankin gabacin Sokoto Ibrahim Lamido ya tabbatar.
A jiya da aka gaya man cewa ga abun da ya faru, wallahi na kwana cikin baƙin ciki daban da takaici. Na tabbatar da cewa matakin da mun ka ɗauka za mu kai ƙarshen su da yadda Ubangiji. Wannan abu baƙin ciki ne, abun takaici, abun ba haushi, abun Allah wadda. Waɗannan 'yan bindiga, zan ce maka wannan gehe namu sun ci amanan mu, sun kashe mana al'umma.
Haka ma wani mutumin na Isa ya ce magana rashin tsaro ga Isa sai dai Allah ya yi wa jama'a gata.
Saboda kaga yanzu tun daga gidan Sale shekaran jiya sun kai wani hari, sun kashe mutum huɗu, sun tafi da mata da yara kusan 40, sannan sun kona motoci guda shida. Yanzu haka wajajen su Cohi akwai wanda aka kama. In ka zaka nan su wajen gidan su abin nan Girnashe, tsohon gari da sabon gari, mutanen ma duk sun wace. Amma maganan gaskiya, mai ba shugaban kasa shawara, wannan wani abu ne da yake can tsakaninsu, amma mu da muke nan mu muka sani muke ciki. Idan matsala akwai matsala gaskiya yanzu.
Matsalar dai ta rashin tsaro na ci gaba da hanawa jama'a bacci da idanu biyu rufe a wasu yankunan Najeriya, tare da jefa tsoro a cikin zukatan al'umma. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Hukumar Lafiya ta Duniya da allurar rigakafin cutar kwalara da ake amfani da shi sosai, wanda zai iya taimakawa wajen magance yawaitar masu kamuwa da suka rage yawan allurar rigakafin a duniya da aka ajiye tare da barin ƙasashe matalauta suna ta ƙoƙarin shawo kan annobar. Hukumar WHO ta ba da izinin yin allurar rigakafin wanda kamfanin EuBiologics ya samar, wanda kuma ya sanya tsarin da aka yi amfani da shi yanzu a makon da ya wuce. Sabon nau'in allurar mai suna Euvichol S, tsari mai sauƙi wanda ke amfani da kayayyakin haɗin 'yan kaɗan, yana da arha kuma ana iya yin sa da sauri fiye da tsohon nau'in allurar. A nuna cewa allurar rigakafin tana taimakawa wajen hana cutar gudawa a cikin binciken da aka yi a mataki na ƙarshe a Nepal. Amincewar hukumar WHO na nufin hukumomin bayar da agaji kamar Gavi da UNICEF yanzu za su iya saya wa ƙasashe matalauta. Daga ƙarshe, daga jihohi masu nisa da ke tsaunukan Himalayan a arewa zuwa kudu mai nisa, miliyoyin Indiyawa ne suka yi jerin gwano a rumfunan zaɓe a yau Juma'a, a zaɓen da aka fara zagaye na farko, wanda ake ganin Firayim Ministan ƙasar Narendra Modi ne ke kan gaba sosai.
Zaben ya hada da jam'iyyar Modi ta BJP ko Bharatiya Janata Party da za su fafata da Indian National Development Inclusive Alliance a ɗunguwar jam'iyyu sama da dozin biyu da ke da suna Indiya. 'Yan adawar na fatar kayar da Modi da ya shafa sama da shekaru 10 akan karagar mulki, tare da alkawuran magance batutuwan da suka hada da rashin aikin yi da matsalar tattalin arziki tsakanin talakawa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Biyo bayan wata gagaruma ambaliyar ruwa da ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar Dubai, wadda ake kyauta zaton cewa aikin samar da ruwan sama ta hanyar narkar da ruwan da ke daskare a cikin giragizai ne ya haifar da ita a faɗin ƙasar. Babban editan sashen Hausa Alheri Grace Abdu ta zanta da wani mazaunin Dubai wanda ya nemi a sake sunansa, kuma ya bayyana mana irin halin da suka tsinci kansu ciki yayin ibtila'in.
Akwai jita-jita cewa akwai cloud seeding da aka yi, ko da shi ke ba tabbas ko cloud seeding ɗin ne ya jawo ruwan ko kuma dai yin Allah. Amma abin da na fahimta shine ruwan ya ɗan zo da ɗan yawa wanda duk harkoki ya ɗan tsaya domin ba hanyar da motoci za su bi, kuma akwai motoci da yawa yanzu duk suna nan kan hanya domin wannan. Kuma an ɗan samu wurare da yawa wanda ni ba zan san duka ba da aka samu wannan ambaliyan ya affecting ɗinsu, amma I think suna da rapid response wanda Allah ya sa suna ta ƙoƙari a ga cewa dai bai affecting rayuwar yau da gobe ba sosai. Kuma a yau yanzu kowa ya koma aiki. Kamar kwana 2, kwanaki 2 ne kawai aka ɗan sai a yi aiki daga gida, amma yanzu kowa ya koma, kuma yanzu ba ruwan, kuma gashi an samu rana. So yanzu dai abin akwai sauƙi sosai, alhamdulillah.
Iya saninka, akwai asarar rayuka da aka samu da sakamakon wannan ambaliyar ruwa?
Gaskiya ni ban ji wannan ba, amma na san na dukiyoyi da ɗan dama, amma na rayuwa ban ji ba. Yana iya yiwuwa, amma ni ban sani ba.
Duk lokacin da aka sami wani bala'i farat ɗaya, mutane sukan shiga halin kakanikayi, musamman waɗanda sai sun fita yau da kullum sukan samu kayan masarufi da dai sauransu. Ya ka ji ko kuma ka gani rayuwa ta shafi al'umma?
Kin san daman zaman irin zaman da ake a ƙasar nan, kowa na da kamar abinci wanda zai ɗan ɗauke shi ya ɗan lokaci kaɗan, ko a ce kamar sati ɗaya ko kwana 3 zuwa kamar nan haka. Tunda kuma tsarewa da aka ce mutane kasu je aiki domin ambaliyan na kwana 2 ne nake ji. To yanzu kuma kowa ya koma aiki, yanzu kome is almost normal, sai dai akwai hanyoyi wanda aka ɗan rufe domin a yi gyara ko kuma a ɗan a yi ƙoƙarin cewa hanyar ba zai kawo wani illa ba ko ya cutar da al'umma, shikenan. Amma banda haka yanzu komai ya koma kamar na da. Kuma yara an ce su yi karatu daga gida, ba ma'aikata ma wani zai wahala su ma daga gida.
Waɗanda suke da yara a makaranta, ƙananan yara da suke tafiya makaranta, yaya ake gudanar da harkokin ilimi a wurin? Domin idan aka ce farar ɗaya yara su zauna su yi karatu a gida ko ma'aikata su zauna su yi ayyuka a gida, ya zama kenan akwai wani ingantaccen shirin da in an samu yanayi irin haka za a iya yi ba tare da wata matsala ba. Ya harkokin karatu suke gudana a wurin?
Tun lokacin COVID nake ganin sun riga sun ɗauki matakai da yawa wanda in dai wani abu ya faru farar ɗaya za a ɗan san me za a yi. Na ɗaya na tallafawa mutane da kuma ba da shawarwari yadda mutane za su bi da rayuwarsu na yau da gobe. Kuma gaskiya sun yi ƙoƙari, suna ƙoƙari har yanzu, kuma suna ci gaba da ƙoƙarin domin su ga cewa ko da wani abu ya faru suna da perfect or almost perfect emergency response wanda ko ina ake za a je a taimakawa mutanen.
Wani mazaunin Dubai kenan a tattaunawa su da Alheri. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wanda yanzu a nan Washington DC a wagon muke cewa ƙarfe 11:15 na safe. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Masu sauraron wannan shiri mai tarin albarka na da ɗan gari, wanda gidan radiyon sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC da ke gunduman Columbia yake kawo muku a daidai wannan lokacin, musamman haɗin gwiwa da gidan radiyo na Dash.